Masu kallo da sauraron mu, barkanmu kuma da sake saduwa a gidan TV mu na Bakandamiya TV, hasken al'umma, gidan TV da yake kawo muku nishaɗi da walwala, ilmantarwa, abubuwan a wato more rayuwa da dai sauransu. A yau ga mu a wata kware-kware gona ta wato Abba, inda muka tattauna da shi game da wasu irin abubuwa nau'i da yake kiwo, kama daga agwagin gida da wato a kaji irin na China da na India. A kuma ya ɗan bamu a takaitaccen tarihi yanda wayannan abu suke rayuwa kuma daga inda suka fito. Sunana Ahmad Muhammad Babawo daga Jos, Jihar Plateau, a cikin tashar mai albarka ta Bakandamiya TV, hasken al'umma. Ku ci gaba da kallon tashar Bakandamiya TV, hasken al'umma.
To, sunana Zakariya Salisu Kabiru, wanda aka fi sani da Abba Abuga Akwashi. Inkiya kenan. Yawwa, shine inkiyata.
To, ga mu a wata 'yar kware-kware gonar ka inda kake kiwon wasu a dabbobi na musamman da kaji ga agwagi, inda muka ga wasu kaji wani kalan su daban. Su wayannan kajin ina ne?
Wayannan muna ce musu tissue kenan. Da Turanci ana ce musu tissue. Kuma da Hausa muna ce musu auduga. Yawwa, su wayannan kaji, kaji ne na Chinese. To ya danganta da irin, sometime a dai ana samun su a dai irin Chinese, irin su India da sauransu. To wannan kaji kenan. Kuma gaskiya masha Allah kaji ne suna da ƙoƙarin yin albarka sosai, sukan iya yin ƙwai su fafe da kansu.
Suka iya ƙwai kamar guda nawa?
Eh, gaskiya suna yin ƙwai da yawa gaskiya.
Su wannan a ko ina akan iya samun su ne ko kuma?
A wannan gaskiya da farko dai muna yin odar su ne daga irin Libya zuwa to Nigeria. To yanzu kuma ta zamo da tunda Allah ya sa suna haihuwa, to ya zamo yanzu kuma ko ina ana iya samun su insha Allah. Duk dai irin masu kiwo irin namu za a iya samun su a ko da wani.
Ake ajiye su a ƙasa?
Eh, za a iya ajiye su insha Allah.
Masu kallo da sauraro, a kun ga wasu nau'in kaji inda muka tattauna da Abba a wata gonarsa, inda ya ce wayannan wato kaji ne na China. Ga su nan dai da wasu ni zan ce ne a kai ne kamar sun tara gashi sun yi afro.
Wannan ita dinya kenan, muna kiranta dinya. Agwagwa ce daga jeji take wannan ita. To kuma mukan iya ƙoƙari ta zamo tana zauna a gida. To yanzu haka na haɗa crossing ɗinta, kamar wa'incan 'ya'yan agwagin da kake gani, na haɗa crossing ɗinsu da ita. Ta musu barbara da namu na gida nan. To yanzu haka wannan namiji kenan, kuma yana ba mu result da yadda ya kamata insha Allah. Eh, wannan namiji ne.
Kuma an iya akan samu 'ya'ya irin shi?
Eh, ana samun 'ya'ya irin shi, saboda aƙalla daga suna kuma tsayi. Dalilin da yasa muke son su kenan, saboda duk wanda ya san dinya ya san aba ce mai tsayi. Tana da tsayi, tafi agwagwa namu na gida.
Idan an ajiye ta a ƙasa.
A ga yanayin tsawonta. Haka ma wannan bai gama girma ba ma kenan.
Masu kallo da sauraro, wannan ita ce agwagwa da ake kira dinya a agwagwar jeji, inda ita ce sukan ɗan haɗa su da agwagwa irin ta gida, sukan ƙeƙeshe musu ba su abin da suke so. A wasu ga wasu nau'in kaza kuma da muka gani.
Wayannan su ne ake kira da Brahma. Su ma mukan iya haɗa su crossing. Za mu iya sa su da Noiler sai su ba mu Brahma, ko da ba 100 ba, ba za su ba da 100% ba dai. Amma mukan iya kawo namijin ya zama 100% saboda duba ga yanayin masu siya, sukan iya cewa ba su da kuɗi kuma suna so su mallaki waɗannan dabbobi.
Ita wannan kaza Brahma ta kazar ina ne?
Eh, ita ma daga India ne, wajajen Libya ne, Libya da ake kawo su, daga Libya ne su ma.
Amma ya yanayin girman kajin yake da irin kaji namu na gida?
Gaskiya sun fi namu kaji na gida girma, suna da girma, za ka gan su dai nature ɗinsu kamar na Hausa ne, amma suna girma fiye da kaji namu irin na gida gaskiya.
To nan a bayan ka kuma ga wata tsuntsuwa da na ganta.
Eh, wannan salwa ce.
Cikin keji.
Eh, wannan salwa ce. Wannan salwa ce.
A me salwa kenan?
Eh, ita ce muke kiranta, kamar da Hausa suna ce mata fakara, ko kuma a ce mata ake da Hausan ma da duk fakara ake kiranta da shi.
Ita na ganta ga ta ita ɗaya gefe, ba ta da 'yar uwa ne?
Eh, yar uwar ta ɗan samu matsala ne sakamakon an ɗan samu waƙiya ta ɗan mutu.
A ita wannan a fakara iya girman ta kenan ko kuma sukan girma ya fi haka?
Suna girma ya fi haka. Eh, suna girma ya fi haka don suna kaiwa irin budurwar kaza haka ta gida.
A suna ƙwai su ƙyanƙyashe ne ko kuma?
Eh, a'a, suna yin ƙwai ne sai a je a kai injin a fafe.
Su ba sa iya?
Eh, su ba su iya ƙyanƙyashewa saboda duba ga yanayin ko ka gansu a tare ko kuma da sauransu. A sometimes akwai irin na jeji kuma, ka san an kawo na jeji kafin ya saba da irin abunmu na nan, to dole yana ɗan ɗaukan time. To mu kuma da mu tsaya muna ta wani abun nan, to gwara kawai mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun cire ƙwan mun saka a injin ya fafe mana domin mu ɗan samu mu amfana da wuri.
A Fati, ga agwagwar gida da na gani kuma a nan a wannan gona taka, wannan kama agwagwar gida ne ko?
Eh.
Nan ma kamar ta ƙyanƙyashe.
Yawwa, wannan agwagwar gida ce. To na haɗa crossing ɗinta ne da shi da wannan wancan, da shi da wannan dinyan da nake gaya maka, shine na haɗa crossing ɗin shi da dinyan da wannan agwagwa ta gida. To shine yanzu result ɗinta kenan, first result ɗin da ta fara fitarwa kenan. Akwai kuma sometime muna iya haɗa kwakwa da agwagwar gida, shi ma yana ba mu wani abu daban, wanda duk ƙasashe daman kusan a yadda suka ɗan ci gaba a ƙasashen su, sukan yin ƙoƙari su yi provided ɗin species, su ma su fitar da irin species irin nasu. To mu ma shine yasa muke ɗan ƙoƙarin koyon irin wayannan species ɗin. Da
A kamar yayin da ka ce wannan wato su ne nau'i na
Wannan su ne nau'i na farko da suka fara fitowa kenan game da wannan dinyan. In ka kula za ga farare sun fi yawa. To da yake mun haɗa cross ɗin kusan kala biyu ne a nan. Akwai kwakwa da ya ba da cross da aka haɗa da shi, akwai kuma dinya da suka ba da crossing da wannan. To amma duka 'ya'yan suna nan a nan. Kwan ne dai muka haɗa wannan ɗin ta fafe su duka a ciki. Eh, kuma ita ta yi kwanta.
Wato yanzu dai na saurara kuna jira ku ga yanayin yadda result ɗin zai Kuna jira in sun girma?
Na? Eh, yanzu sai sun girma ne za mu tantance wannan yayi kalar dinya, wannan yayi kalar kwakwa. To amma zai ba da kwakwa kaza 50%, zai ba da kuma agwagwa ta gida 50% shi ma.
A gefe guda kuma ga a Fati, a gefe guda ga kuma agwagi da na gani kamar na gida ne haɗe da kamar kwakwa wato.
Eh, alhamdulillah, wa'innan agwagi ne na gida, namu na gida. Wa'innan agwagi ne namu na gida da kake ganin su kamar haka, amma zaka ga kwakwa a can. To kwakwan muna haɗa shi da agwagwar gida, yakan iya yin crossing ɗinta. Wancan shi namiji ne, wannan kuma na gida ne shi ma. Shi kuma mukan iya crossing ɗin shi tare da kwakwa.
Shi wato wancan.
Eh, to akwai wasu agwagi da zaka ji ana cewa wai kamar kwakwa ne, a kamar agwagwan gida ne, ba a iya gane meye ma. To wannan crossing ɗin da muke yi shine ke ba da wannan result ɗin.
A su sukan ƙwai da yawa ne su ma haka?
Eh, suna yin gaskiya, kwakwa tana kwai da yawa, kuma aba ce mai albarka sosai da ita da agwagwar gida.
Ita kwakwar ba ta ƙyanƙyashewa da kanta?
Ita ma tana kwankwashewa, amma ita ɗau wani time mai tsawo kan ta kyankyashe da kanta.
Sukan kai wani awon a lokaci ne suka wannan?
Gaskiya kwakwa in za ta yi kyankyasa takan iya sai ta tsufa ne ma, kusan idan ta kai irin shekara 2 zuwa shekara 1 da wani abu, takan iya tufafewa da kanta. To amma sa'ilin da in ka so ma za ka iya keɓe ta a time ɗin da take yin ƙoƙari ta ga cewar tana yin ƙwan. Ka san su suna yadda ƙwai ne a nan, su yadda ƙwai ne a nan, su yadda ƙwai ne a nan. To amma akwai waje da ake irin keɓe musu, yanda ake ɗan koya musu cewar su iya tara wannan gurbin ƙwan nasu ya zamo su su fafe shi da kansu. To dole sai an nuna musu da irin wannan. Amma asali su suna yadda ƙwai ne a ko ina suka ga yayi ya dace.
Na'am, a to ga kada dabbobi kala kala, shi ma'ana abinci kala kala kenan ake ba su?
Eh, akwai abinci.
Ga kazar Indiya, ga ta China. Su wani irin abinci?
To su abinci ne, abinci irin namu na kaji na gida. Idan kuma muna so su yi ƙwai, mukan iya haɗa musu da irin abinci na layers. To amma tunda su suna da crossing, suna da mata da miji, to ko da mun ba su abincin kaji haka fit zai iya wadatarwa ba tare da mun haɗa wani dan domin ƙwai ya fita da wuri ba.
Kuma ga biri na gani duka kusa da shi wannan.
Wannan biri ya yake ko me?
Eh, wannan shi jan biri muke kiransa kenan. Shi jan biri. Shi wannan biri muna ajiye su ne saboda duba ga ɗan sa mutane raha da ɗan sa mutane ɗan nau'i na farin ciki haka. Shine dalilin da yasa muke ɗan iya ajiye wasu nau'o'i irin na dabbobi irin na jeji.
Ok, shi kawai a ajiye shi idan ba nishaɗi, ba wai don ya haihu a?
Yawwa, shi ba wai don ya haihu bane muke ajiye shi, amma shi ma akwai lokacin da zamu ga in ya kai da zamu iya ajiye shi ya haihu ɗin, zamu yi ƙoƙari mu ga cewar ya haihu, tunda wannan waje ne wanda muke so mu zamar da shi ya zamo gona ne insha Allahu na kowane irin nau'in dabbobin da ya kamata a sa.
Na'am, shi wannan iya girmansa kenan?
Eh, yana fin haka girma, yana fin haka girma. Wannan an kawo shi tun yana ɗan ƙanƙani ne, to shine yanzu dai yana ta kan girma kenan. Dan lokacin da aka kawo shi kusan madara ma yake sha.
Yaro ne kenan.
Yaro ne, to amma yanzu kaga yana ta ƙoƙari, gashi yana ta ɗan wasan shi da jin daɗi da yake nishaɗi haka.
Ga kuma kusa da shi ga wasu ɗan tattabaru su ma da na gansu. Ita ne sunansu?
To alhamdulillahi, wannan ita ake kira da beguwa. Wannan ita ake kira da beguwa. Wannan beguwa muna ƙoƙarin yanzu dan muna da mace, ai muna da wannan na mace ce. To ita ma muna so mu haɗa crossing ɗinta ne ta zamo tana mana haihuwa, saboda sakamakon cewar an ce ana samun akwai wani ciwo da irin ciwon kansa haka da yake fitowa, ai mutane suke ciwon kansa da sauransu. To insha Allahu rabbi akwai wani ƙwaya a cikinta da Allah ya mata baiwa a ciki, in har kana da wannan abun to insha Allahu za ka yi ƙoƙari a yi taima mutum magani kamar yadda dai masana abun suke faɗa. To shine muka ce to mu ma bari mu yi ƙoƙari, tunda mun ga sometime wasu gidajen gonaki musamman a kudu suna yin gonaki irin na wannan abun dan wannan matsalar. To shi sa mu ma muke so mu yi koyi da wannan abun. Yanzu dai mun fara kawo wannan, kuma za mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun kawo namijin.
Ok, ita akwai wani sinadari na magani a jikinta?
Eh, akwai wani sinadarai gaskiya na magani yanzu da ake ƙoƙarin fahimtar da mu akan shi.
Na'am, a ita takan haihuwa ne ko ƙwai take?
A ita tana haihuwa ne kamar yadda mutum ke haihuwa, haka take haihuwa. Idan ka kula za ka ga kunnenta ma yayi kusan kala da na mutum. Ita tana da baiwa da yawa. Kusan gabanta ma ka kalla kusan kamar na mace ne gaskiya. To haka ita ma yanzu ka kula da kunnenta ma za ka ga kamar kusan na mutum ne.
A to, takan haifi kamar 'ya'ya nawa?
Eh, tana haifan 'ya'ya huɗu ne zuwa uku zuwa biyu, ya danganta. Amma dai hasali abin da ta fi haihuwa da shi shine yara biyu suka fi haihuwa.
Na'am, to ita meye abincinta?
Eh to gaskiya ba ta da wuyar sha'ani ita. Abincinta daga dankalin Hausa, muna iya bata dankalin Hausa, muna iya bata fa kabeji, muna iya bata su concumber da sauransu, da su kankana haka.
Ma'ana ita wannan iya girmanta kenan?
Eh, gaskiya tana fin haka girma. Wannan da kake gani tana fin haka girma, tana fin haka girma.
Na'am. A to ya kamar da wasu suke cewa wai takan feso wannan ƙayoyin, shin haka ne ko kuma?
A'a, wannan duk magana ne na mutane. Ita wannan aba ce wanda idan ka je za ka kama ta a rami, ko ka je za ka kama ta kamar yadda mafarauta idan suka shiga rami za su kama ta, to aba ce wadda idan ka je rami ka je za ka kama ta, ka kai mata hannu, to za ta yi ƙoƙari ta zo ta biyo ka da baya ta caka maka. Amma ba ta harbi. Duk wanda ya ce tana harbi, wannan zance ne na mutane, amma ba ta harbin ƙaya. Harbin da mutane suke tunanin cewar harbi ta yi, kaga wannan dai kamar ita kaga ta saba. Yau takan iya karɓan abinci a hannun mutum ta ci. Amma in wata ce yanzu yanda na kai mata hannun nan, za ta zo da gudu ne ta caka min ƙayan. To in ta caka min ƙayan, to shine ta bari a jikina, sai wasu su dinga tunanin cewar ai ta harbe su ne.
Amma yana da dafi ne ko?
Eh, gaskiya akwai mai dafi, akwai wanda bai da dafi. Kamar yanzu ita wannan tunda ba ja bace, akwai ja, ka san me ana ce mata, mu da Hausa muna ce mata mai lalle. To ita mai lalle ita ce wanda in ta caka maka, wanda hasali in ta caka min ni kaina ina zazzaɓi gaskiya. Sai ga na ɗan samu zazzaɓi na ɗan lokaci ƙalilan, amma dai daga baya kuma sai ya tafi insha Allah. Kuma ko da ta caka maka, iyakaci zaka ɗan, ita wannan in ta caka maka zaka ɗan ji zugi na ɗan lokaci ƙalilan kafin kuma sai ya.
Assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, kun ji yadda hirar tamu ta kasance tare da Abba a wata ƙure-ƙure gonarsa inda yake kiwata abubuwan abun mamaki daban-daban, kama daga wasu nau'in kaji na China da na India da ma agwagi na gida da dai sauransu, da kuma biri da al'umma sun san shi, da wani abu da mai ƙaya da ake kiranta beguwa, kuma kan da ya gaya mana akwai wani sinadari na magani da ake cirewa a jikinta. Ku biyo mu don sake ganin ire-iren wannan shiri namu a wasu lokuta insha Allah. Sunana Ahmad Muhammad Babawo daga Jos, jihar Plateau da tsakiyar tarayyar Najeriya, a cikin tashar mai albarka ta Bakandamiya TV, hasken al'umma.